To a halin yanzu gwamnati ta fara cika hannu da wasu 'yan jarida masu fitowa su faɗi abin da bai kamata akan wannan gwamnatin ta CNSP ba, wanda suke fitowa su faɗi bayani wato sharci faɗi akan wannan gwamnati ta CNSP wanda suke abubuwa ba bisa ƙa'ida ba, ba bisa doka ba. Sai ku gyara zama tsab domin sanin abubuwan da yake wakana. Kar a manta da subscribe da danna ƙararrawar sanarwa. Sai ku zamna domin jin abubuwan da suke wakana. Zandar TV Bentcat, ku saurari labari.
Barka da wannan sahiya ta Litinin. Wannan fotuna daga Yamai kenan, wanda ministan cikin gida Muhammad Tumba ke jagoranta wani taron bita, kamar yadda kuke gani ma idanunku a yau ranar Lundi le 15 avril 2024. Za mu zo muku da bayani akan abin da ya ƙumshi taron.
Kuma tsohon mashawarci kan harkokin sadarwa a fadar shugaban kasa ƙarƙashin mulkin tsohon shugaban kasa Muhammadu Yusuf da hambararren shugaban kasa Muhammad Bazoum, Usman Tudu ya kwashe daren shi na biyu a ofishin jami'an tsaro na gendarmerie waɗanda suka kama shi a Yamai a ranar Asabar 13 ga wannan wata. Maitre Ahmad Mamman shine lauyan da ke kare ɗan jaridar, ya tabbatar mana da kamun shi, yana cewa.
Gaskiya ne, hukumomi sun kama Usman Tudu, yana cikin gari, sun je sun kama shi, sun kai shi a can brigade de recherche ta gendarmerie kenan, yana can hannun nasu. To na samu na gana da shi a jiya. Shi dai abin da kamata in kwatanta muku, yanzu yana cikin hannun iko, ba a samu aka mai tambayoyi ba ko a gaya mai zargin da ake mishi, amma ana tsammanin cewa bisa wani rubutu da ya yi bayan an yi juyin mulki wannan, ana tsammanin shi ne mai. Har yanzu dai ba saurare shi ba, ba a san me ake mai zargi ba. Bai tada wani hankalin shi ba, tunda shi a wajen shi bai da wani laifi, tunda dai hannun iko ne yake, zai saurari menene ake nan ga tuguma da shi, zai ba su amsoshin da kamata in Allah ya yarda. Kuma a can kin dai ba wani uzgura mishi ba ne ake, yana dai cikin hannu gendarma, kuma bai cikin wani mawuyacin hali, ko ba gaskiya ba.
Sai dai kuma su a nasu ɓangare 'yan jarida na ganin in har rubutun da Usman Tudu ya yi a farkon farkon juyin mulkin ne dalilin kamun, to ko akwai matsala, dan akwai yiwuwar kama 'yan jarida da dama, kamar yadda Ibrahim Musa yake cewa.
To lalle kai, in dai wannan shine muhari, to abun yana tada hankali sosai, tunda kamar yadda ke sani, mutane da yawa, 'yan jarida, 'yan farar hula, 'yan siyasa, kowa ya tsohon albarkacin bakin shi lokacin da juyin mulki yana da gumi. Kenan yanzu 'yan an ce komowa za a yi baya a yi bincike dalla-dalla, duk wani wanda ya fito ya furuci game da abin da ya biyo bayan juyin mulki, dole abu ya tada hankali. Kenan ana iya cewa ta abun sai ya shahi 'yan jarida da dama.
Sai dai Gari Amadu, shi ma ɗan jarida ne a Yamai, cewa yayi ko ma dai menene dalilin kamun, kiran da suke ga hukumomi shine su sako shi, dan kamun ɗan jarida ba abu ne ba mai kyau.
Su samu su sake shi, tunda kama ɗan jarida ba abu ne mai kyau ba cikin wannan duniya da muke ciki. Kama ɗan jarida abu ne wanda ke gwada ba a da niyya a girka demokradiyya, ko kamar ganin muke kamar ba ɗan jarida tsoro. Abu ne ya hirgitar da mu. To muna roƙo abin kai nisa, in ma zargin da ake mishi ne, wata 8 sun wuce, lalle abin ya kamata a ce an saruwa cikin abin nan da ya rubutun ma ba a kama shi ba. Amma wata 8 bayan wata 8, sai mutum ya tambaye kan shi ya ce me ne sa an ka taddo ga tsohon magana, me yasa bayan wata 8?
Har yanzu dai ana jira a ji daga bakin hukumomin ƙasar kan dalilan da suka kai su ga yin wannan kamu, wanda ke zama na farko da aka ma wani ɗan jarida tun juyin mulkin kawo yanzu. Tchima Illa Issoufou, BBC Hausa, a Jamhuriyar Nijar.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan ba Allah da kuke gani shine waziri na majalisar koli ta yaƙi ta Isra'ila. Shi na yake magana cewa yadda dai Aljazira sun ka ruwaito, ya ce rundunarsu cikin wata 6 suna yaƙi a Gaza. Lakinnahu la yanjaha fi inqaz, amma ba su samu sun ka kuɓutar da mutum 133 da an ka riƙe da su, tare da kuma cewa maƙiyansu, yana nufin mutanen Palestine, su ne al'adafu fi sharqil awsat, su sun kahi kowa rauni Gabas ta Tsakiya. Amma gashi su amso mutanensu 133 da hannun ɗiyan Hamas, ya ce ya gagare su. Yace sun gamu da tsanani fiye da duk yadda ake kwatanta.
Da haka nan abin da ya kamata salon da suke yaƙi da shi, ya ce lokaci yayi da ya kamata Isra'ila ta sake tsarin salon yaƙin ta, in ji wannan minista na majalisa ta yaƙi, jagoran majalisa masu tsara yaƙi, masu tsara duk sharri kenan a can Isra'ila. Yadda dai Aljazira sun ka wallafa ɗazun nan.